Masha Allahu, masu kallo da masu sauraron mu. Kun dai ji daga bakin Hajiya Fatima Khalil, mawaƙiya da Allah ya mata baiwa a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kano, wanda Allah ya ba ta fikira da hazaƙa da sarrafa harshe ta yadda take yin balagagun Hausa a cikin waƙoƙinta, kuma take da gogewa yadda ta samu gogewa ta kai ta take waƙa tare da gogaggun mawaƙa, har da ma wanda suke shirin tasowa. Zara Khalil.
Na'am, Fatima Khalil fa.
Fatima Khalil.
To.
To, na fi saba da Zara Khalil.
Ya haƙuri ka kira.
To, Fatima Khalil. Fatima Khalil.
Na'am.
Ba ga wa'annan mawaƙa da kuke kai waƙoƙi da su suke inviting ɗinki, in ji Bature, ko su in dawo kan harshen da muke magana, suke gayyatar ki akan harshe.
Gayyata ta. Na'am.
Wannan sana'a.
Na'am.
Ke kanki Fatima Khalil, kina bugan ƙirji ki yi waƙa na ƙashin kanki da ake yi, ko ga na sarauta, koko ga na biki, koko ga na siyasa, koko ga na soyayya?
Duk ba wanda ba na yi.
To, a cikin irin waƙoƙin da ke kanki kika bugi ƙirji kika yi, kaman wanne za mu iya ji?
Eh, ina da wata ta kusan zan kira ta kamar ƙalubale.
To, da waƙar.
Eh, dan ƙalubalen da na samu ne. To kawai sai na ji kai, bari in ba da saƙo a wannan abin saboda in wayar wa jama'a da kai.
Haka ne, ba na tare numfashinki ba. Fatima Khalil, a wannan sana'a taku ta waƙa da ake yin ta a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, har waƙa take zuwa inda ku ba ku je ba. Kuma kuke samun ƙalubale iri daban-daban a sana'ar. Yanda wasu suke fassara ku daban-daban, wasu su fassara ku a mutanen banza, wasu su fassara ku a waɗansu mutane da dai ba ma cikakku wanda za a iya musu kallo na kima da kamala ba. Ya kike ji a irin wannan? Kin taɓa fuskantar wannan ƙalubalen ko baki taɓa fuskanta ba? Na'am.
Yauwa, akwai waƙar ƙalubale, to bari ma dai zaka ji ta. Bari ma ka ji ta yanzu. Da na yi. Shi aure lokaci ne, don babu mawaƙiyar da za ta ƙi aure in ta samu. Ku bar zargin mu mata da yin ƙazafi kan ba mu san aure. Sana'ar da muke ta waƙa fasikanci ne ganin su. Mata masu rera waƙa zagin mu suke abinsu. Na jajja maganganun su gunsu, mu kan mun shige su. Ɗan mutum baya da gado, naka sai gadon batunka. Shin su matan da ba su waƙa me ya saka suka kasa yin aure?
Wannan ɗaya daga cikin irin waƙoƙin da kika yi kenan na irin ƙalubalen da kuke fuskanta a wannan sana'a ta waƙa.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Hajiya Fatima Khalil, za mu iya cewa a nan Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin ya Rabbi. Amin.
Dama duk sana'a ta duniya tana da nata ƙalubalen.
Haka ne.
Da
Don gaskiya akwai abin da ma ya daɗe a raina wanda ba zan taɓa mantawa ba.
Kamar me?
Daga cikin duk abubuwan ma da muka ringa na rinka fuskanta dangane da mutane waɗanda ba su iya fahimtar mu ba, suke mana mummunan fahimta. Akwai wani abu da wani mutum ya mun da ya tsaya min a rai tsawon shekaru. Na yafe mishi, amma ina tunawa da abin na kasa mantawa. Shi ya sanya ma da na ji wani ya yi ƙoƙarin zai ci zarafin mutumin da ke sana'ar waƙa ko wani abu, to wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Gaskiya ne.
Sai mun yayi, dama kuna sallah?
Subhanallahi. To me ya ɗauke ku?
Abin ya ban al'ajabi. Ya kira ni a waya, na ce mai yi haƙuri, ina sallah ne yasa ka ji ban ɗauka ba, kar ka ji ban ɗauki wayar ka ba.
Subhanallah.
Kawai buɗan bakinsa sai ce ai dama kuna sallah.
To, ya fitar da ku kenan daga musulunci kenan.
Wallahi abin sai ya tsaya min a rai, na ce wai menene ke faruwa ne? Wai me mutane suka ɗauke mu ne? Wai me yasa suke mana irin wannan mummunan zaton? Idan rashin ji ne, ai a gidan kowa ma akwai marasa ji, akwai kuma masu ji.
Haka ne.
Yadda haka mu ma muke a masana'antar mu, akwai masu jin magana, akwai marasa ji. Ya za mu yi da su? Ya za mu yi da kanmu mu ma? Allah za mu yi musu addu'a, Allah ya shirye su, mu ma din Allah ya shirye mu.
Haka ne. Amin.
Ba za mu ce wai mu fiyo ba ne, amma kuma ba za mu ce kuma mu marasa ji ba ne, tunda ba mu yi ba.
Haka ne, gaskiya.
Kuma bai kamata a ce ana haɗa mu ana mana kuɗin goro ba.
Gaskiya ne.
Dan kawai wani ya yi rashin ji kuma shikenan sai kowa ɗauka kawai kowa iri ɗaya ne.
Ba ɗaya ba.
Kaga ba adalci a ciki.
Wato kuma kamar yadda kike bayanin nan, duk sana'a ta duniya dama A ko ina ma dai al'umma suke, akwai nagari, akwai kuma na Banza.
akwai na banza. Yawwa.
To ya kamata masu irin wannan abin su gane cewa fa kowa da irin tarbiyyar da ya taso da shi daga gidansu, kuma ba zai yiwu ka dubi ma'aikata kaza ka ce dai yan iska ba ne ko duk mutanen banza.
Sosai kuwa. Gaskiya dai.
Kuma bai kamata ana kuɗin goro ba. Dole mafi akasari a irin firan da muke da fitattu 'yan wannan masana'anta, 'yan uwanku, mukan samu a firar da muka tsinci wani abu, mukan fahimci wa'yansu ma 'ya'yan sarakuna ne, wa'yansu 'ya'yan malamai ne, wa'yansu 'ya'yan hanshaƙan masu kuɗi ne.
Yanzu kamar ni, babana wallahi limamin masallaci ne.
La ilaha illallah.
Kuma waƙoƙin da duk zan yi, ina yin ƙoƙari in ga na kiyaye harshe na. Duk abin da na ji mutum, na sha zuwa da mawaƙa su zo da waƙoƙinsu irin wanda suke waƙa a yanzu masu tasowa. Sukan zo da waƙoƙinsu irin su, ka san ba kamar ba su kai kamar mutanen da da ke rubutu sai sun zauna sun tantance. To na yanzu wasu su zaka ga sun zo babu alama irin na natsuwa a rubutun waƙar su. To wallahi ina taimaka musu wurin gyarawa. Idan wani yayi wata kalma wadda bata yi kyau ba, bata kamata ba, ina iya ƙoƙari na wajen in daidaita, in ga cewar na ga ka faɗi magana mai kyau, eh, kar ka faɗi kalmar da za ta je ta dawo wadda ba ta daidai da tarbiyya ba.
Ya gyara. Wannan abu ne mai kyau.
Yauwa.
Kuma dama a matsayin ku irin wanda kuka gajiya kuka ga yau, ya kamata dama idan an ga wani ya zai sauka daga layi a taro shi, saboda ita waƙa tafiya take, takan je inda kamar yadda na faɗa a baya baka je ba. Kuma takan iya haifar ma da wata matsala, wata kuma za ta iya kawo maka wani mataki nasara.
Haka.
Zara Khalil, ba Fatima Khalil, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am. Haka.
Wasu nasarori kika samu a wannan sana'a? Me su kallo za su so su ji.
Alhamdulillah. Wato waƙa ba abin da zan ce mata sai dai alhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah.
Waƙa ta yi min riga, ta yi min wando, ta rufa min asiri, ta yi min mayafi, kai har da hijabi da tamun.
Alhamdulillah. A cikin firar nan da muke, yanda muka kwararo, masu kallo za su so kamar yadda a shimfiɗan farko suka ji cewa sunanki wato Zabiyar Ma'aiki.
Mawaƙar ma'aiki.
To sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara wa annabi daraja da fadila da wasila da haske.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin, Amin, amin.
A ina aka samu wannan suna?
Sanadiyar wata waƙa da na yi ne ta yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Na samu wannan title ɗin dan har naɗi an yi da alkyabba da komai duka.
Na Zabiyar Ma'aiki. Ah, Ah, to, ai wannan naɗi ya kamata ko ma me a yi, saboda an taɓo kankat wanda ake cin arzikin duniyarsa duniya da lahira.
Farin jakada da lahira duka. Alhamdulillah.
To masu kallo za su so ki rera musu wannan waƙar.
Ya Rasula ma'aiki, annabi abban Zahra, san ka nake yi, baitin yaban ka nake yi, tawassuli da ma'aiki, na yi shi sana a ceto. Mai Abubakar Sadiku, mai Aliyu Haidar manzo, mai Usmanu da Umar, da ka kira su sukan zo.
Allah ya ƙara basira. Kai, wannan waƙa dama.
Kai ne mai Hassan da Husaini, ‘ya'ya gurin mai ƙwazo, mai rabo da rabawa. Ya haƙuri, abin da ya zo kenan.
Eh, to masha Allah, masu kallo kun dai ji ta yadda Hajja Fatima Khalil ta samu wannan suna na Zabiyar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma kun ji ta rera daga ciki. Ni da kike wannan waƙar ne haka ne haka, sai na ji ba ni da cash.
Allah.
Yanzu transfer zan miki.
Akwai transfer, ina da account.
To an gama, Allah ya ƙara kusanci.
Amin.
To mun gode, Hajiya Fatima Khalil.
Masha Allah.
Sai idan Allah ya sake ba mu iko, wannan tasha tamu za mu sake waiwayowa gare ki, saboda akwai shirin da muke na musamman wanda ba kamar irin wannan na akara ɗin ba.
Ina godiya, ina godiya. Ina godiya.
Muna gayyato masu baiwa da basira da Allah ya musu baiwa a wannan masana'anta don baje kolin basiran da Allah ya musu.
Masha Allah.
Muna godiya.
Ni ma na
Muna miki fatan alkhairi.
Ni ma
Duk da mun zo mun katse ki kina cikin wannan sana'a ta waƙa. To wannan waƙa wa ake ma ne da muka zo muka tarar?
Wannan waƙa ta waƙar siyasa ce aka yi aka gama. To yanzu sai aka fara wannan wadda kuka ji na rera ta ɗansu.
Na'am. To ba dan dai ni ma tsohon ɗan takara ba ne faɗaɗɗe da sai in ce ki min waƙa. To Allah ya bada
Ba matsala, za ka sake fitowa insha Allah.